To yau bari mu faro da siyasa.
To fa.
Yau aka ce wai yau mai zafin ce.
To, mai zafin ce.
Wani labari ne da wani gidan talabijin suka yi. Hira ce aka yi, ba a riga an saka hirar ba.
To.
Har shi ne kafa yaɗa labarai na Trust suka samu jin labarin. Su kuma suka riga malam masallaci suka saka.
Wato buntuna musu aka yi.
Ai dan mintuna musu aka yi, aka kinkasa to, amma sai suka yi wuf suka riga, amma dai sun ba da sun ce wani gidan talabijin yayi hirar. To mu ma kuma tunda mun ɗauko daga can, shi yasa muka faɗi inda muka samu labarin.
Gaskiya ne.
A tsohon mataimakin shugaban Najeriya, jagoran jam'iyyun adawa, ko in ce 'yan hamayya, ko da ke akwai wani malami ya ce mu daina cewa adawa.
An fi so a daina cewa a daina cewa
Sai dai hamayya.
Yan hamayya, jagoran 'yan hamayya Atiku Abubakar ya ce bai riga yanke shawara kan ko zai tsaya takara a shekarar 2027 ko bai yanke ko zai tsaya ko ba zai tsaya ba. Wadda kaga kusan za a iya cewa shine kashi a makogwaro da ya tsayawa da dama daga cikin 'yan takara, kai har ma da shugaban ƙasa, don duk yadda duk ƙarfin wanda yake kan kujera yana jin tsoron ɗan takara irin Atiku. To Atiku ya ce bai yanke shawara ba. Wannan magana ita kanta ma siyasa ce.
Sosai.
Bari mu faro ta nan. Baba, me ka fahimta da fitowa a daidai wannan lokaci, tunda a satin da ya gabata an zo taro suna bayyana ra'ayinsu dangane da abin da ya shafi jihar Rivers, sai ɗan jarida ya ce wannan haɗuwar taku da kuka yi, ga wakilin jam'iyyar Labour, ga wanda ga jam'iyyar SDP, ga ka daga jam'iyyar PDP, ba yana alamta ko kuna so za ku haɗe domin ku tunkari shekarar dubu zaɓen shekarar 2027 ba? Kafin ɗan jaridan ya rufe baki sai haka carab, bari nuna maka haka ya ce eh eh.
Eh. Wato haka ne.
Ya ce Eh, ya ce haɗuwar da suka yi sun haɗu ne don su tunkari zaɓen shekarar 2027.
Hakan ne. Domin-
Gaskiya ne.
To sai kuma gashi yanzu ya ce bai yanke shawara ba. Me ka fahimta da wannan batu nashi?
To, ka san dai shi dan siyasa kullum, musamman siyasa irin ta Najeriya, a yawanci zaka ji an ce idan babu rami, me kawo rami?
Me kawo rami.
Kawo rami.
A yawanci dan siyasa yana gwada zurfin ruwan a kafin ya yanke hukunci, ko kuma duk sanda ya faɗi magana to gwaji ne na ma'auni ya ga wace irin karɓuwa a wannan abu da yake buƙata zai samu a wajen al'ummar ƙasa. Kuma a 'yan siyasar Najeriya yawanci an ce abin da suke so su yi, to sai su fito su ce ba shi suke so su yi ba. An sha samun irin wannan karafkiyar. Da haka akwai ƙoƙarin gwada zurfin ruwa ya ga me 'yan Najeriya za su ce. Watakila yanzu za a fara ba da reaction, musamman a social media, mutane za su fara mai da martani. Waɗansu su ce a sun yadda, a in ba kai ba to waye zai fito? Waɗansu kuma su ce a'a, ai shekaru sun ja, baba ka gusa ka ba su wane su wane wuri su gwada tasu karamar da sauransu. To ni na ganin duk komai na iya faruwa a cikin wannan furuci na mai girma Wazirin Adamawa.
Tunda ka ɗauko batun shekaru, bari in garawa Hajiya kuma ɗan miki matashiya. Atiku Abubakar a yanzu yana da shekaru sama da 79. Ina ganin a shekarar 2027 in Allah ya kai mu zai zama yana da shekaru 82 zuwa da uku, wadda zai ba shi dama ya zama shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa mafi tsufa, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suke da shekaru sosai waɗanda suke ƙoƙarin ɗarewa kujerar shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi mulki a Najeriya da kusan irin shekarun Atiku Abubakar. Joe Biden na ƙasar Amurka shi ma ya yi shugabanci kusan da irin waɗannan shekarun. A yanzu dai a duniya shugaban ƙasar Kamaru shine mafi tsufa. Ya kike gani Atiku, ko shekarunsa ne ya fara dubawa da irin kamun ludayen waɗanda suka yi shugabanci kafin yanzu, da yanayin shekarunsu da irin tasirin da suka yi, yake ganin cewa ko ya ɗan fara duba yiwuwar, kasan akwai tumbatsa da mutum yake yi in ya nema abu bai samu ba sai ce to shikenan, ne barin haƙura, barin ɗauko wani.
Bari in ɗauko wani. To gaskiya idan za a yi la'akari da shekarunsa, sai a ce ya kamata a ce baba ya je ya huta. Ya zama su kamar su ne masu ba da shawara, su ne masu su gina matasa mana, su gina matasa, su fito da su su tsaya takarar nan. Idan kana da ra'ayi, kana da wasu ɗabi'u, basira da kake ganin zai wa al'ummar ƙasa daɗi, me zai hana ka gina wani ka ɗora shi? Kamar yadda ya faɗa, ya ce watakil bai shirya ba, ko kuma bai yi shawara ba, bai yanke shawara ba.
Ko zai tsaya takara ko ba zai tsaya ba. Idan aka yi la'akari da shekarunsa, sai a ga cewa ai tunani yake yi ya ga su waye da waye za su fito a tafiyar, ga tafiyar majarsu da ake ta
Suka dace.
Magana akai.
ƙoƙarin yi, ake ta magana a kai. To su waye da waye za su nemi tsayawa? To idan suka yi majan ma, waye zai tsaya takara a cikinsu? Ka gani, duk wannan abin la'akari ne.
Na'am.
Sai ya tsaya ya duba.
Kuma idan aka waiwayi adon tafiya, Atiku, mai girma Atiku Abubakar ya fara siyasa ne dalilin haɗuwarsu da marigayi Shehu Musa Yar'adua.
Shehu Musa Yar'adua.
Allah ya masa rahama, tsohon
Amin.
Amin.
babban hafsa a wato majalisar koli ta mulkin Najeriya a lokacin mulkin soja.
Na'am.
Tare suka fara siyasa saboda lokacin da shi marigayi Shehu Musa Yar'adua yana janar a soja, wani al'amari ya taɓa haɗo shi da hukumar kastam wadda Atiku yake aiki a cikinta a matsayin babban jami'i.
Aiki,
Sai Atiku ya shiga ya shige gaba, aka yi masa duk abin da yake nema, ya samu biyan buƙata. Saboda jin daɗi sai marigayi Shehu Musa Yar'adua ya nemi ya ɗan bashi wani abu, sai ce a'a, baya so. To wannan sai ya sa ya shiga zuciyar Shehu Musa Yar'adua, tunda shi kuma dama mutum ne mai fikira da hangen nesa, ya tsara idan ya bar soja zai shiga siyasa. To ta irin haka ya riƙa tattara manya-manyan mukarrabansa irin su Atiku, irin su marigayi Tony Anini, shi kuma yana ɗan sanda suka haɗu, shi ma ya masa shigen abin da Atiku ya masa, shi ma ya riƙe shi. To irin siyasar da Atiku ya fara ta gidan Shehu Musa Yar'adua ce. Shehu Musa Yar'adua da ya lura akwai takun saƙa tsakaninsa da gwamnatin Abacha, wataƙila siyasan ma ba lalle ya samu ya yi ta ba, sai ya fara nuna Atiku a idon duniya. To kaga ya kamata a ce Atiku shi ma tun da ya fara siyasa zuwa yanzu, a ce ya kayi zancen ko hajiya ce ta ce reni matasa, ya kamata a ce ya an ga wani kusa da Atiku ko a kewaye da shi, ko daga kudu ko daga arewa ko daga gabas ko daga yamma, cewa in Atiku ya kau to wannan mutumin kawai zai cike wannan gibi.
Atiku shi ma ya bi sau. Ni a reni matasa.
Wannan batu da kai baba, kafin in ce abin da zan ce, da ka ce kafin ma shi Shehu Musa Yar'adua ya bar ya cire kaki, an ga yana da tsari ko fata na cewa in ya kammala zai saka riga irin ta siyasa. Sai na ji ana cewa kamar ka yanzu ka ce in ka gama aikin jarida ladanci ne ko limanci kake so za ka koma.
Ni dama ladan ne, yanzu ma ina ladanci a masallacin unguwarmu.
To abin ya tabbata kenan.
Ni na fara ma.
Hajiya kin ji ko?
Limanci ne dai ba na yi.
To so
Ai na faɗa miki, na ce miki dama an ce
ya fara ɗauko matakin.
Yawwa.
baba masallaci yake nema fuskan jama'a.
Na gaya ma limanci ne ba na yi, amma ina kiran sallah, ina ladan, ina zakara.
To mu komo kan batun shi Atiku Abubakar, amma yanzu kar mu duba Atiku shi kaɗai. Ka yi batu na cewa a ga waɗansu matasa kusa da shi.
Kusa da shi haka.
Kullum kamar ni matashi ne cikin dattijo ne cikin matasa.
Dattijan matashin dattijo.
Nakan ce kamar ba a baiwa matasa irin horon da ya dace a harkokin siyasa a Najeriya. Idan ka dubi waɗanda suka yi siyasa a jamhuriya ta ɗaya zuwa da suka yi siyasa a jamhuriya ta biyu, sai ka samu a lokacin da suka yi matasa ne. Kullum na kalli hoton Alhassan Lamido, Allah ya ƙara mishi lafiya.
Gaskiya ne. Amin.
In na ga yadda ya karkata hularsa ya tara gashi, sai ce kaga wannan sun yi siyasa cikin jin daɗi.
Da suman nan. To ai shugaban matasa ne ma da ainihin shi ya fito da shi ma
Shugaban matasa ne.
To yawwa, na PRP jam'iyyar to kaga me yasa yanzu matasa ba sa samun irin wannan tagomashi na arene su, ko dai tsiwa suke da shi ne?
na PRP na ƙasa. Ba haka ba ne.
Yawwa, ban da wannan ma, a inda suka hanga daban fa matasan yanzu.
Na'am.
Ina ne za su fada su samu abin da suke so, su samu duniya nan kusa
Da gaggawa.
Nan da nan.
da gaggawa. Ka gane? Su ko matasan da an fa sha wahala, an yi gwagwarmaya, sai da aka yi ta biyayya, aka yi ta biyayya, sannan aka zo aka cimma gaci. To su ko matasan yanzu nema suke nan take.
Nan take.
Kafin
Tunda ai baban gida ya ba da dama a tsarinsa na New Breed, wato sababbin shiga na siyasa.
Gaskiya ne.
Ya gwada a lokacin da yake ta kawo salo-salo na siyasa, ya ga wanne ne fi dacewa da Najeriya. Ai akwai sanda hatta irin su a su Lamido an taɓa jingine su a siyasa, aka ce ba za su yi ba, sun tsufa. Shi yasa irin su Barista Ali Sa'ad suka samu dama ya gwamna a Jigawa da
Haka.
Na'am.
sauransu. An yi wannan concept. To amma waɗansu su sai aka same su sun yi gaggawa, wajen yin dumu-dumu da dukiyar ƙasa.
Sun yi Kan ka ce mai wannan sun gina kansu.
Wato kenan dai matasa ga wani ƙalubale gare mu a matsayin na dattijan ku, batutuwa suna ta fitowa.
Gaskiya ne.
Kuma zan ba da misali, akwai Dr. Gwani Faruk Umar, shugaban kwamitin tuntuɓa na dattawan arewacin
Arewa.
Arewacin Najeriya.
Najeriya reshen jihar Kano. Rana yake bani wani labari, ya ce lokacin da yake matashi, ɗalibi ne wurin Malam Aminu Kano, zai je ya karantar, da ƙafa yake tafiya gidan Malam Aminu Kano kullum sai ya je. Na ce sai ka je me? Ya ce ɗaukan karatu. Na ce in kun je littafi ake buɗe? Ya ce ba wani littafi. Kuma duk wanda ya zauna tare da Malam Aminu Kano sai ce maka an je ba fa littafi ake buɗewa ba. A'a, na ce to zuwa kuke ku sa shi a gaba ku yi tsiri-tsiri yana hira? Ya ce a'a, zuwa kawai muke yi abin da yake muna kallo. To wannan abin muke ɗauka a matsayin karatu.
Gaskiya ne.
Jiya Sanata Yuke Umar, Sarkin Kibiya kuma Darbin Rano, Allah ƙara masa lafiya,
Amin.
Amin.
ya zo wannan wuri a nan ya yi wani batu da yake cewa bambancin matasan yanzu da matasan da shine na yanzu akwai kwaɗayi, akwai gaggawa.
Gaskiya ne.
To amma ja baki ganin kamar yanayin abubuwan ne yasa matasan suka balle kawai suka bar su gaggawa, tun da gashi kirikiri dai an fara samun magada a siyasa kamar yadda ake samu a sarauta. Kin ga gidan sarauta an riga an kange, in kai ba daga jinin ka fito ba, ba za ka yi ba.
Ba za ka yi ba.
Zan ba da misali balo-balo. A jihar Jigawa mun samu dan gidan Alhassan Lamido ya fito ya takarar gamna.
Santuraki Mustapha
Santuraki.
Santuraki.
A jihar Kaduna yanzu haka dan gidan Mal Nasir El Rufa'i dan majalisa ne.
na tarayya.
To kin ga a jihar Kano dan gidan tsohon gamna kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah shi mai ƙara masa lafiya, ya fito ya yi takara.
Ya yi takara. Bari in ƙara maka.
Matasan nan gani suke
Ɗan gidan Profesa Ango Abdullahi kuma ɗan gidan Maman Taraba, dan ita ce ta haife shi tare da Ango Abdullahi.
shi ma ya takara da kuma dan majalisa ne.
Dan a yana yanzu ma ɗan majalisa ne daga Kaduna.
Ɗan gidan Sani Abacha ma.
To hajiya, to yawwa,
Yawwa,
Shi ma ya fito
shi ma zo ya yi takara.
ga ko da yake shi Abubakar Sani Bello babansa ba siyasa ya zama gwamna ba.
ya yi takara.
To amma misali hajiya, in aka yi haka yanzu ina kare ɓangaren matasa, yadda su waɗannan dattawan suka fara shigo da 'ya'yansu. Bari in baku wani misali. Shugaban ƙasar Burkina Faso, ko dai a ce ɗan ƙanina ne ko sa'ana, ko ba gaskiya ba, kaga a can shugaba ne na ƙasa gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Shi ne mafi ƙarancin shekaru ma a cikin shugabannin ƙasa.
Yau hajiya, shugabannin ƙasa a duniya. Yau in ka lura waɗannan 'ya'yan tsaffin 'yan siyasan da waɗanda suka yi gamnoni da waɗanda suka riƙe manya-manyan mukamai suna da kayan aiki a hannunsu. Baba, na san nace kayan aiki ka fahimci me nake nufi.
Ai Sani Garka ya riga ya
Kowa ma
Ya fassara ku?
fassara tuntuni.
kowa ma ya sani.
To suna da kayan aiki a hannunsu. Su kuma waɗanda nake wakilta matasan nan, yawancin waɗanda an je jami'a ne da ƙyar an yi aluta, ai ka tuna aluta, an je an koyo magana, an yi gwagwarmaya.
An yi gwagwarmaya.
To sai muke ganin kamar fa ba a bai wa matasan dama ne su fito, shi yasa kawai yanzu sai ake tsalle. Baka ganin abin kamar ɓangare biyu ne?
To kamar
Su ma dattawan su duba yadda suke tarbiyyar matasan, su kuma matasan su yi haƙuri su rage kwaɗayi.
Hajiya ta faɗi wani abu cewa matasa suna sauri, na kuma kawo misali.
Suna sauri.
To amma su kuma dattawa su kuma sun kankane
Sun kankane gaskiya.
Na'am.
tsawon shekaru. Alal misali yanzu kamar shi mai girma Wazirin Adamawa, mu koma gare shi. Ai a siyasar da ake ciki yanzu yana da manyan yaransa da suka kawo ƙarfi.
Na'am.
Misali Malam Nasiru Ahmed El Rufa'i, na sha faɗa, babban uban gidansa dama a ƙasar nan Atiku Abubakar ne. Daga baya ne waɗansu dalilai suka sa ya tafi ƙarƙashin Obasanjo ne kuma ƙarƙashin Buhari. Haka kuma Peter Obi, ai shi ma ya taɓa wa Atiku mataimakin shugaban ƙasa a takara da suka yi. Shi yana takarar shugaban ƙasa, shi kuma mataimakinsa.
Shi kuma mataimaki.
Kaga ai iya cewa shi ma matashi ne da ke kusa da Atiku. To alal misali yanzu in wannan tafiyar ta tabbata, watakila Atiku yana so ya nuna misali cewa dattawa ya kamata duk wanda ya bi mu sau da kafa mu kai wani matsayi, to lokaci ya yi mu riƙa koma gefe mu ba su. Watakila yanzu yana shirin barwa Peter Obi da Nasiru El Rufa'i dama a gwada su.
Ka san ba dan kan mu ci gaba da jan wannan batu ba, da sai in ce maka da shi Peter Obi, Peter Gregory Obi, na ba so in kira shi da sunansa gaba ɗaya wani lokaci,
To, kar mu eh.
Gaskiya ne.
da kuma shi Malam Nasir Ahmad El Rufai, ai dukansu, ko da ke shi Peter Obi bai taɓa cewa shi dattijo ba ne, amma Malam Nasir El Rufai ya taɓa zuwa ya ce su ne dattawa arewa, su ne dattawa.
To ai ba mamaki tunda ai Nasiru Ahmed El Rufa'i
Ya ce yana da jikoki.
Ai
ko ni ya girme ni.
Yawwa.
akwai matasan dattawa ai kamar
To ka gani? Yawwa, akwai matasan dattawa.
Amma ya ce ai su ne dattawan arewa.
Amma idan aka duba yadda har yanzu muke da dattawa ɗin irin su Atiku 'yan 80, irin su Abdullahi Umar Ganduje 'yan kusa da 80, to sai a ce irin su Rufa'i matasa ne.
Sai a ga cewa
Kuma kar ku manta cewa fa siyasar ƙasar nan fa yanzu ya zama na mai abin hannu.
na'am, mai masu kayan aiki.
In ba ka da kayan aiki,
Shi ne kayan aiki ai.
Ai muna yaƙi da wannan abu, muna yaƙi da wannan abu.
to in ba ka da kayan aiki tun daga Tun daga sayan fom.
A cikin gida.
Mu duba. Tun daga sayan fom fa, kalli yadda ake tsuga kuɗi.
Yadda ake tsuga kuɗi ko?
In ba ka da wannan kuɗin, ya za a yi ka sai fom ɗin?
Wallahi.
In ba ka da ubangida, to ubangida a nan
Hajiya, a ƙarshe.
Shi zai fito da kuɗin.
shine shi muke tunanin dama ya gina magoya bayansa.
Ya gina wani.
To idan za a tsaye da mutum takara kuma a tabbata an ba shi kayan aikin.
To amma baki sani ba Hajiya, in aka dawo batun ubangida ya siya wa yaron sa fam, sai mu dawo maganar da kwanakin baya a jihar Kano har aka zo ake batun wani ya tsaya da kafarsa ko a ce oga ya ce, kamar a jihar Kaduna akwai kin san, amma kamar barin ba da takaitaccen tarihin Malam Ibrahim Shekarau, ranar da aka yi bikin tunawa da marigayi Malam Magaji Ɗanbatta, Allah ya gafarta masa,
Aka yi na wani Malam Magaji.
Amin.
Malam Ibrahim Shekarau ya fito ya bayyana wani abu, ya ce lokacin da ya zo zai takara kusan hula aka ɗaga aka kewaya, kuma ya ji ya ciyo bashi, ina ganin kamar Inuwar Jama'ar Kano, wanda ina ganin Malam Magaji Ɗanbatta ko shine yake gaba gaba, wanda shi ma kafin ma a yadda a bashi bashin sai da ya je ya rubutu, ya ce a dare sai da aka sa shi ya je ya gyara rubutun so uku ya kawo, ya ce to amma ya za a yi ka biya?
Shine jagora ai shine.
Ya ce to idan ba mu ci ba dai za a sayan da za a yi, in kuma mun ci nan ma za a sayar da za a yi. Ce to kuma Allah ne ciki ikonsa ya kaddara aka
Sai aka ce.
Aka ci.
ci har aka biya. To a lokacin na so in tambaye shi to da kuɗin jiha ya biya ko ya biya, amma har yanzu ina bin Malam Ibrahim Shekarau bashin wannan tambaya
Za shi yasa kuma 'yan inuwar Kano suka yi tasiri sosai a gwamnatinsa.
a gwamnatin. To shi yasa nake ganin
Gaskiya ne.
Su Malam Abdulkarim Hassan shi ne sakataren gwamnati.
duk ranar da Allah ya haɗa mu, duk ranar da Allah ya haɗa mu,
Haka.
Abdulmalik Yakubu famanin sakatare, duk 'yan inuwar Kano ne.
Permanent secretary ƙwarai.
Allahu akbar, duk ranar da Allah ya haɗa mu na tambaye shi to ya aka yi aka biya, dan lokacin ban san ya aka yi ba, a aljihunsa ya biya.
A matsayinka na mai binciken ƙwaƙwaf ba?
A to ai kasa, to Allah ya kyauta.
Yawwa, forensic. Amin.
Amin.